Mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, ya ba da umarnin rufe kamfanin haƙan zinari mai suna Fagmi, wanda a turance an kafi sani da suna Presidential Artisanal Gold Mining Development Initiative, da ke garin Yawuri. Gwamna Nasir ya ba da wannan umarni ranar Alhamis 25 ga watan 9 shekara ta 2025 a lokacin da ya kai ziyarar bazata a kamfanin da ke garin Yawuri, bayan hargitsin da ya faru a tsakanin ma'aikatan kamfanin da kuma wasu samarin masarautar ta Yawuri. Ga dai jawabin mai girma gwamnan jihar Kebbi.
Ɗan time da za a yi ɗan lokaci kaɗan a dakatarsuwa, za mu sa a zo ku zo ku zauna da mutanenmu, a yi profiling ɗin mutane. Jami'an tsaro za a hake wannan wurin. A tsaya a bi ƙa'ida. Duk wanda an ka yi clearing, ko individual ko groups aka yi, a ba su takarda ta gwamnati cewa an yi clearing ɗin wannan. A ba su takarda ta gwamnati, wanga association an yi clearing ɗin shi. Ba saboda koyi ba, saboda a zo a samu tsanaki, kowa ya ci gaba da biɗa abinci, kuma kowa bai cin rabon wani. Saboda haka umarnin da mun ka ba su kenan. Saboda mi? Saboda a zauna lafiya. Za a yi ma kowa iyaka. Inda ba na mutane ba, ba za a shiga. Inda ya kamata a ba mutane, a ba su, su masu su da abinci. Security za su yi taking over na wannan wurin. Ku zauna, ga mutanen ministry, a zauna a yi tsari, tsarin da mu gwamnatin jihar Kebbi ta zamana ta san duk wani wanda kai artisanal mining wurin nan. A ba su clearance, saboda in an ka samu matsala, mu mun san waɗanda za mu yi holding responsible. Wayanda kun ka kai gidan yari, ku sa a sako su. Ka gane ko? Gwamnati za ta shigo ciki a yi matsaya. Ka gane ko? Kowa za a kare muradin. Saboda haka a tabbatar da cewa an yi.
Ƙarshen rahoton kenan daga mararrabar birnin Yawuri, Shatima Aliyu Haliru, Ƙauran Gwandu Television.